Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Ɓare ta TV, ma'ana mai ɓare gaskiya. Daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. Muna gode ma Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda Wahabiyawa almajiran Ibn Taymiyya, su Ahmad Zinatul Fata, su Alkanawi Rabi'u, su Baffa Hotoro suke tuhumar mu, mu Ahlus Sunna, Sufiya, Tijjaniya, Ibrahimiyya, da cewa mu nuna musu inda Ibn Taymiyya ya wulaƙanta Sayyidina Ali ko ya ci mutuncin Sayyidina Aliyu. Da wulaƙanci da cin mutunci zagi ne, ko kuma ya zagi Sayyidina Aliyu. To ga Minhajus Sunna na Ibn Taymiyya. Ga Minhajus Sunna na Ibn Taymiyya, da izinin Allah kuma za mu karanta muku inda Ibn Taymiyya al-Harrani ya zagi Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Idan mun duba cikin Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah al-Harrani, za mu ga wurare mabambanta kamar yadda na cicciro su a cikin Minhajus Sunna, mujalladi na 1 da mujalladi na 2 da mujalladi na 3 a cikin wannan littafi na Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Taymiyyah al-Harrani ya saba wulaƙanta Ahlul Baiti, bai ɗauki Ahlul Baiti a bisa komai ba. Annabi Muhammadin ma sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah idan ka duba cikin littafin Akɗa'u Ibn Taymiyyah, kurakuran Ibn Taymiyyah, za ga inda malam ya kawo inda Ibn Taymiyyah ya nuna cewa dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, a tsaya ana baƙin ciki da wafatin manzon Allah ai bai da amfani. Ga nassin abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa: inna mujarradal huzni ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la fa'idata fihi asala. Wai dan manzon Allah ya mutu, ku tsaya kuna baƙin ciki da mutuwar annabi, wannan bai da asali, bai da fa'ida. Annabi ya mutu, ya mutu, ba dole sai kun nuna damuwarku ba. To na ga dai ko ɗanka dai ya mutu, wajibi ne ka nuna damuwarka da ɓacin rai. Domin me? Samaratul fu'adi, annabi ya ambaci ɗa, likulli shay'in thamara wa samaratul qalbi alwaladu. Kowane abu yana da ‘yar itatuwa, ‘yar itatuwar zuciya shine ɗa. To amma duk yanda ka kai ga son ɗanka, Allah ya ce, qul in kana aba'ukum wa azwajukum, har izuwa ƙarshe, wa ashiratukum wa amwalukum, da dukiyarku wanda kuka taskance ta, ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Allah ya ce, ka gaya musu ya Rasulallah, ka gaya musu in iyayenku da ‘'ya'yayenku da ainihin danginku da dukiyar da kuka taskance ta, iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakina tardawna ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti. Wannan abubuwan da aka lissafa, idan har kun ce kun fi son su da ‘'ya'yayenku da jihadinku da dukiyoyinku da wurin zamanku, in har kun ce kun fi son su akan manzon Allah, to ku saurara, lalle Allah zai zo muku da al'amarinsa. Ma'ana, duk wanda ya fi son wa'innan abubuwan ga manzon Allah, to ya zama mutumin banza. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Sayyidina Umaru, ko kuma yana faɗa wa sahabbansa, a wurin akwai Sayyidina Umaru. Annabi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Ɗayan ku ba zai zo mai cikakken imani ba sai ya fi so na fiye da kansa da ‘'ya'yansa da dukiyarsa da mutanen duniya gabaki ɗaya. Sai Umar ya ce, ya Rasulallahi, la anta ahabbu ilayya min walidi wa waladi wan nas ajma'ina illa nafsi allati baina jambayya. Ya Rasulallah, wallahi na fi son ka fiye da kaina da dukiyana da mutanen duniya gabaki ɗaya, sai dai raina ne da ke tsakanin haƙarƙarina na fi so, ya Rasulallahi. Sai annabi ya ce, soyayyarka Umar bata cika ba. Sai da Sayyidina Umar ya ce, wallahi la anta ahabbu ilayya min waladi wa walidi wan nasi ajma'ina wan nafsi allati baina jambayya. Ya Rasulallahi, wallahi na fi son ka fiye da kaina da iyayena da ‘'ya'yana da dukiyana da na taskance ta kai har ma da ran da ke tsakanin haƙarƙarina. A nan ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ana ya Umar. A nan ne ya kai Umaru, ka cika masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka, idan ka duba cikin wannan littafi na Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah al-Harrani, za ka ji inda Ibn Taymiyyah ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, ba wuri uku ba, aƙalla ba aksara ba, na fitar da wuri sun kai 16. Wuri za su kai 16 wanda Ibn Taymiyyah yake.
Faɗan mummunan magana ga Sayyidina Ali. Idan ka duba cikin Minhajus Sunna, za ka ji inda Ibn Taymiyya yake inkarin cewa Sayyidina Aliyu shine farkon wanda ya musulunta. Bayan mafi jamhuriyar malamai sun tafi akan cewa a cikin sabon annabi awwalu man aslama huwa Sayyidina Ali. Wanda ya musulunta shine Sayyidina, shine farkon wanda ya fara musulunta shine Sayyidina Ali. Duk da waɗansu suna cewa a cikin yara, a cikin manya kuma Sayyidina Abubakar misali. To hatta musuluncin Sayyidina Aliyu sai da Ibn Taymiyyah ya zarga. Ya yi ma'ana yana da kokonto a musuluncin Sayyidina Aliyu. Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi na Minhajus Sunna yana da kokonto a cikin musuluncin Ibn Taymiyyah, yana da kokonto a cikin musuluncin Sayyidina Ali. Ibn Taymiyyah ya ce fa innan nasa, lalle mutane, mutanazi'una fi awwali man aslama, suna jayayya a farkon wanda ya fara musulunta. Faƙila Abubakar, aka ce Abubakar ne ya fara musulunta, awwalu man aslama, fa huwa asbaqu islaman min Ali. To ni dai abin da nake son tabbatar muku kawai, mutane suna jayayya, amma ni abin da nake so in gaya muku, Sayyidina Abubakar ya riga Sayyidina Aliyu musulunta. Wakila aka ce inna Aliya, lalle Aliyu, aslama qablahu, ya musulunta kamun sa. Kaga wakila, shi Ibnu Taymiyya a tabbacinsa Sayyidina Abubakar ya riga Sayyidina Aliyu musulunta, amma waɗansu mutane su kuma sun ce awwalu man aslama, farkon wanda ya, inna Aliyan aslama qablahu, lalle Aliyu ya musulunta kamun Sayyidina Ali. Lakin Aliyun kana sagiran, sai dai Aliyu ya kasance ɗan ƙarami lokacin da ya musulunta. Wa islamu sabi, musuluntan kuma yaro ƙarami, fihi niza'un bainal ulama, akwai jayayya tsakanin malamai. To daga cikin malaman da suke jayayya in yaro ya musulunta yana ƙarami bai musulunta ba akwai Ibn Taymiyya. Kuma ƙiyayya ce ga Sayyidina Aliyu yasa ya fito da wannan babi a cikin littafin sa Minhajus Sunna. Sannan idan ka duba har yanzu cikin Minhajus Sunna, za ka ji inda Ibn Taymiyya yake cewa wa Aliyun yusbitu ko yusabbitu lahu hukmul kufri, ana tabbatar ma da Sayyidina Aliyu hukuncin kafirci, wal imani, da hukuncin imani, wa huwa dunal bulugi wa sabi. Domin me? Kawai Sayyidina Aliyu sanda ya musulunta yana ƙarami kafiri ne, gashi nan a cikin littafin ku. Domin me? Idan yaro ya musulunta yana ƙarami to musuluncin shi bai yi ba. Amma fa a fatawar Ibn Taymiyya, a fatawar Ibn Taymiyya, shi Sayyidina Aliyu ai ya taso a musulunci ne, ba wai mun ana maganan ba, ya taso ne, shi ya tashi ya samu annabi a musulunci, shi ma kuma ya taso yana musulunci ne. Yauwa, Ibn Taymiyya kuma burin shi har kullum ya ga ya ainihin kafirta Sayyidina Aliyu. Wannan suna daga cikin maganganu mafi muni har za a iya danganta kafirci ga Sayyidina Ali. Sannan har ila yau Ibn Taymiyya cikin nuna Sayyidina Aliyu bai da daraja, har a cikin littafinsa ya iya rubuta cewa Aliyu ba mai daraja ba ne. Ga faɗan Ibn Taymiyya a cikin Minhaju, ya ce walam yakun kazalika Aliyun, Aliyu bai kasance ba kamar haka. Fa inna kasiran minas sahabati, domin da yawa daga cikin sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, kanu yubghidunahu, sun kasance suna ƙin Sayyidina Ali, wa yusubbunahu, kuma suna zagin Sayyidina Ali, wa yuqatilunahu, kuma suna yaƙan Sayyidina Ali, suna yaƙan Sayyidina Ali. Sai ce wa qad alima qadhun kasirun min sahabati fi Ali. Haƙiƙa ni na sani, ko kuma shi ya san inda aka sassoke Sayyidina Ali saboda mummunan halaye irin na Sayyidina Ali. Gashi inji Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Minhajus Sunna. A cikin littafinsa menene? Minhajus Sunna. To bari ku ji wata magana. Ibn Taymiyya har cewa ya wai manzon Allah ya zargi Sayyidina Ali a cikin Minhaju gashi. Manzon Allah ya zargi Sayyidina Ali da mummunan zargi da rashin adalci. Kuma wannan ƙarya ne aka ƙirƙirar Sayyidina Ali, ƙarya ne aka ƙirƙirar manzon Allah. Yace wa qad ataba ya'ni annabiyu ala Ali.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zargi Sayyidina Ali. Ga ta nan a cikin Minhajin Ibn Taymiyyah. Fi gairi mawdu'in, ba ma a wuri ɗaya ba. Ba ma a wuri ɗaya ba, wurare daban-daban ya zargi Sayyidina Ali. Fa innahu arada an yatazawwaja binta Abi Jahalin, domin Sayyidina Aliyu yayi nufin bayan ya aure Fadima, yayi nufin ya aure ‘yar Abu Jahil. ‘Yar Abu Jahil. Me Sayyidina Aliyu zai yi da ‘yar Abu Jahil? Yayi nufin ya aure ‘yar Abu Jahil. Washtakathu Fadima, sai Fadima ta kai kuka saboda kishi, li abiha, ta kai kuka zuwa ga babanta Sayyidina Rasulullah. Wa qala, sai ta ce, innan nasa yaquluna, lalle mutane suna cewa, la tagadab libintaka, li banatika, ya Rasulullah, baka fushi in an taɓa ‘'ya'yanka mata. Mutane suna cewa, ya Rasulullahi, in an taɓa ‘'ya'yanka mata baka fushi. To a wannan maganar ma kai daga ji ka san ƙarya ne. Manzo Allah shi zai hana a yi aure? In dai auren ma za a yi misali. In dai ba nasabar mummunan nasaba ba ce kamar irin nasabar Sayyidina, kamar irin nasaban Abu Jahil. Mutane suna cewa ba ka yin fushi in an taɓa darajar ‘'ya'yanka. Fakama kaɗiban, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai fa annabi sai ya miƙe yana mai huɗuba. A masallaci ma ya miƙe yana huɗuba, wa ƙala, ya ce, inna banil Mugira, lalle banil Mugira, ista'azanuni, sun nemi izini na, an yatazawwaju bintahum ala Aliyan bin Abi Talib, su ɗaura aure da ‘'yarsu ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa inni la azinu, ni ban yi izini ba, summa la azinu, sannan ban yi izini ba, summa la azinu, sannan ban yi izini ba. Illa an yuridu ibn Abi Ɗalibin, sai dai ɗan Abu Ɗalibin in yana nufin an yutallika bint ibnati, ya sakan min ‘'yata, ma'ana sai dai in Sayyidina Ali zai iya sakan Fadima, wa yatazawwaj bintahum, sai ya aure ɗiyarsu. Fa inna ma Fadima, domin ita Fadima, bid'atun minni, tsoka ce daga gare ni. Yuribuni ma rabaha, ma rabaha, duk abin da ya sa mata kokonto, ya sa mata damuwa, ni ma zai sa min damuwa. Wa yu'zuni ma azaha, abin da zai cutar da ita, ni ma zai cutar da ni. Kuna ji na ko? Duk abin da zai cutar da ita, ni ma zai cutar da ni. Summa zakara ba'da nihayati bahsihi ma nasahu wa Aliyun, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu qasadahu an yatazawwaja alaiha. Aliyu ya yi niyyar ya ma Fadima kishiya ne, ya yi mata kishiya. Falahu fi azaha gardun. Amma a cikin yi ma, Ibn Taymiyyah ya ce, Ibn Taymiyyah, wa Aliyu radiyallahu anhu, Aliyu Allah ya ƙara masa yadda, kana qasduhu, nufinsa ya kasance an yatazawwaja alaiha, yi ma Fadima kishiya, falahu fi azaha gardun, a cikin cutar da ita yana da manufa. Ma'ana Sayyidina Ali yana so ya cutar da Fadima. Sayyidina Ali yana so ya cutar da Fadima. To kaji irin maganganun Ibn Taymiyyah. Haza iftira'un wa su'uz zanni bi Ali bin Abi Talib. Wannan ƙirƙiran ƙarya ne da mummunan fahimta ga Sayyidina Ali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa su ne Wahabiyawa. Wannan su ne Wahabiyawa. To bari ku ji abin da Ibn Taymiyyah ya ƙara kawo a cikin Minhaju nasa. Ya ce Sayyidina Aliyu ɗan giya ne. Ibn Taymiyyah ya ce Sayyidina Aliyu ya sha giya. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Minhaj nasa, yake cewa, wa qad anzalallahu ta'ala fi Ali. Allah ya saukar da wannan aya ne akan Sayyidina Ali. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata, ya ku masu imani, kada ku kusaci sallah, wa antum sukara, alhali kuna kan maye, kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗa. Wannan aya tana cikin Suratul Nisa'i. Wannan aya tana cikin suratu menene? To wannan Ibn Taymiyyah kenan yake danganta ma Sayyidina Aliyu shan giya. Ya ku Wahabiya, ku zo ku kare waɗannan maganganu. Daman kun ce babu, to gashi ni na fitar muku da su a cikin littafin na Minhajus Sunna na malamin ku. Sannan na fitar da wani hadisi ingantacce a cikin Mustadrak na Imam na Hakim. Hadisin Sayyidina Ali, an Ali radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda. Hadisin da ke ƙaryata wannan magana ta Ibn Taymiyyah. Ƙala, Sayyidina Ali ya ce, da'ana rajulun min al-ansar, wani mutumi daga cikin mutanen Madina ya kira mu. Qabla tahrimi al-kamri, kamun a haramta shan giya. Fa hadartu salatal maghrib.
Sai na halarto wurin inda za a yi sallar magariba. Fataqaddama rajulun, sai wani mutumi sai ya gabata, shi ma'ana sai ya shiga gaba, sai ya ja musalla. Lokacin da ya ja musalla, faqara'a, sai wannan mutumi sai ya kama karanta qul ya ayyuhal kafiruna, wannan suran kenan. Falta masa alaihi, sai sura sai ta rikirkice mai, ya rasa gaba ya rasa baya, ma'ana yana cikurkuɗa sallan saboda mutumin yana cikin maye. Fa nazalat, sai wannan sura ta sauka, sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. To kaji wannan kuma Imamu Hakim ya fitar a cikin Al-Mustadrak nashi. Ba Sayyidina Aliyu ba ne aka same shi a cikin maye, a'a, wani mutumi ne daga cikin mutanen Madina, kuma hadisin Sayyidina Aliyu ya rawaito shi. Amma saboda ƙiyayya na Ibn Taymiyyah ga Sayyidina Ali, saboda ƙiyayya na Ibn Taymiyyah ga Sayyidina Ali, ya danganta ma Sayyidina Aliyu shan giya. Sayyidina Aliyu wanda shi ya taso a cikin musulunci ne, bayan ya taso a cikin musulunci shi bai taɓa shan giya ba. Duk wani aiki da ka sani mara kyau, wallahi Sayyidina Aliyu bai taɓa ba. To saboda haka wannan kaɗan kenan ya ku Wahabiyawa, yadda kuke nema a kawo muku hujja inda Sayyidina, a kawo muku hujja inda Ibn Taymiyyah ya zage Sayyidina Ali, gashi nan a cikin littafin ku Minhajus Sunna, sai ku je ku bincika. Na ƙi ba ku shafi ne da references saboda yadda muke zama mu yi bincike, kuma ku je ku zauna ku yi bincike. Ba za mu sha wahala mu zauna mu binciko karatuttuka sannan mu zo mu ba ku a sadaka ba. Ku je ku bincika, za ku samu. To Allah ya saka da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama in isar da godiya ga wasu daga cikin 'yan uwa da suke ƙoƙarin taimaka ma wannan tafiya ta da'awa mai albarka. Daman ita da'awa dole tana buƙatar taimakawa. Ko wacce ake zuwa zamanin da, dole in za a tafi da'awa ana buƙatar motar hawa, ana buƙatar mai, ana buƙatar kuɗin abinci, ana buƙatar in an je inda za a sauka, ana buƙatar duk abubuwa dai da ya kamata. To ita ma wannan da'awa tamu irin wannan abubuwa na taimakekeniya tana buƙata. Kuma alhamdulillah wasu 'yan uwa sun fara ba da gudunmawa ta hanyar taimakawa, waɗansu su ba da, su tura da data wanda ake wannan karatu, waɗansu kuma har su sai littattafai su tura mana da shi. To alhamdulillah mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda yake da sha'awa na taimakawa wa wannan tafiya, ba lallai sai mutum ya tura da wani abu wanda ya shafi kuɗi ba. Muna buƙatar littattafai da dama wanda na karatu ne, wanda kuɗinsu ya ɗan yi tsauri, wanda in mun samu daga 'yan uwa masu rufin asiri, to su ma za su shiga cikin wannan isar da wannan saƙo na addinin musulunci. Irin su Dala'ilin Nubuwa muna buƙata, irin su Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari shi ma muna buƙatan sa, irin su, ga su dai manya-manyan littattafai da muke buƙata. In Allah ya sa akwai wanda yake da niyya, to in an siya za a aiko mana da shi. Ga irin su ring light na karatu, wanda wannan karatun baya yiwuwa dole sai da wuta. Ga irin su wayoyi haka na zamani wanda za a yi amfani da su. To lallai ilalla wanda Allah ya ba dama in ya taimaka, ya taimaka wa addini ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.